Bismillahirrahmanirrahim. Triplets, babi na 120. Suna shiga cikin falo kamar yadda suka saba, ɗakin Arif suka fara shiga. Baya nan, da mamaki suka fita suka haura sama. A falon sama suka isko shi yana zaune saman sofa yana shan kofi. Kusa da shi Imran ya je ya zauna, ita kuma Ramsha ta nufi bedroom ɗinta don ajiye niƙi-niƙen kayan hannunta da suka siyo. "Wannan murna da farin cikin fa na menene?" cewa Imran yana tambaya Arif. Fuska ɗauke da murmushi Arif ya ce, "Daga yanzu zuwa koyaushe zaka iya ganin Uncle Musharraf da nake gaya maka. Baka ga babu motar Lion a waje bane? Ai ɗauko min shi Mike ya je a airport." Murmushi shi ma Imran ya zai yi magana kenan suka ji sallama a bakin ƙofar falon. A tare suka kai kallon su wajen. Musharraf ne da Mark da ke a bayansa ya yi mishi jagora ne zuwa cikin gidan. Sun je ɗakin Arif ɗin baya nan, shine suka biyo nan sama. Sai murmushi Arif yake tare da yi musu iso. Shi kuma Imran a razane ya miƙe tsaye yana faɗin, "Yallaɓai, dama kai ne Uncle Musharraf ɗin?" Sai lokacin Musharraf ya lura da Imran da ke wajen. Jinjina mishi kai alamar eh shi ne. Shirin murna ne ko tashin hankali ne Imran ya kasa ganewa. Da ƙarfi ya ƙwala Ramsha kira yana faɗin, "Ramsha, ki zo ga daddyn ki." Yayi magana da Turanci, da yake yanzu ba su cika yin magana da Hausa ba saboda su Arif ɗin da ba sa ji. To sai Turancin kawai ya bi bakin su suma. Wani irin miƙe Arif ya yana mamakin daddyn Ramsha kuma, Allah sarki, shine dalilin da ya sanya Arif yake ƙaunarta kenan. Ita kuma jin abin da Imran ya ce ne ya sa ta fito da gudu, yayin da shi ma Musharraf ɗin bashi da burin da ya wuce ya ganta ɗin. Domin a nasu tunanin duka familinsa sun mutu ba su raye. Shi yasa time da ya dawo Najeriya ya ga gidansa a rufe da kwaɗo, sai kawai ya zaɓi da ya bar ƙasar baki ɗaya tunda ba wanda ya rage mishi a cikin su. Kuma dama a tunaninsa ya san da wuya 'yan adawa su ƙyale mishi familinsa, tunda shi ma sun yi yunƙurin kashe shi, Allah ya tseratar da shi. Wannan dalili yasa ya bar ƙasar gaba ɗaya da nufin kuma ya bar ta kenan, ba zai ƙara dawowa ba. Ganin tabbas daga sai daddynta ne yasa ta kwasa a guje ta faɗa jikinsa tare da sakin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Shi dai Arif ya kasa magana, sai ma murmushi da yake, domin yanzu ya ƙara samun ƙarfin gwiwa wajen taimakawa Rimsha akan abin sonta. Tunda ta kasance 'yar cikin Musharraf, to ko ta halin kirkinta ma ya wuce hakan, domin duk abin da Musharraf ya rinka yi wa Asif suna sane da shi. Shi kuma Arif Allah ne kawai ya jarabe shi da ƙaunar Musharraf ɗin, ba wai dai abubuwan da ya yi musu ba. Rimsha an sha kuka kamar ba gobe, shi ma Musharraf sai da ya yi ƙwalla. Arif da Imran ne suka rinƙa rarrashin su. Da ƙyar suka yi shiru. Duk wannan abin da suke yi, Lion yana bedroom ɗinsa yana jin su. Sai aikin latsa waya yake yi kawai. Bayan sun yi shiru komai ya lafa ne Daddy yake tambayar ta ina su Mommy. Nan take ta gaya mishi ita ma bata sani ba, ita kaɗai ta rage. Daga nan ne su ma sama sama ta shiga bashi labarin abubuwan da suka faru har zuwa yau. Ya sha kuka kamar ƙaramin yaro. Akan siyasa aka tarwatsa mishi farin cikinsa. Wannan bala'i da me ta yi kama? Shi dai Mark yana tsaye ne kawai yana bin su da ido, dan ba jin me suke faɗi yake yi ba. Shi dai kawai ya ga ana magana ana kuka. Shi ma dai Arif kukan kawai yake ganin ana yi. Bayan haka baya gane komai tunda ba yaren yake ji ba. Amma dai ya fahimci labarin Ramsha take bayarwa. Sai daga bayan komai ya lafa ne, an sha kuka an ƙoshi, sannan Imran yake mayarwa da Arif abubuwan da suka faru. Sai Arif ya jinjina kai tare kuma da yi wa kansa alƙawarin idan ya samu lafiya dole ya bankaɗo gaskiya. Dole ya yi bincike akan su waye ya suka yi wa uncle nasa hakan. A cikin rayuwar Arif, idan aka cire triplet nasa, to Musharraf shine mutum na biyu da yake ƙauna. Haka Allah ya jarabce shi. Hakan kuma yasa ya yi alƙawarin biyo uncle ɗin nasa haƙƙinsa. Ba zai bar Najeriya ba sai ya yi wannan aiki, ko da kuwa ita za ta zama aikinsa ta ƙarshe a duniya. Shiru suka ɗan yi na ɗan lokaci, sai shekar kuka Rimsha take yi ta rufe a jikin daddynta. Zama Daddy yayi ta zauna a saman cinyarsa tare da kwantar da kanta a kirjinsa. Idanunta sun yi jawur saboda kuka. Su ma sai Imran komawa kowa ya zauna. Arif dai abin ya yi mishi daɗi sosai da Ramsha ta kasance 'yar Musharraf. Katse musu shirin Daddy wato Musharraf yayi da tambayar a ina Ramsha take zama yanzu. Wannan karan da Turanci suke magana, dan Imran ya bashi labarin yadda ake ciki. Aiko Daddy ya ji babu daɗi, cike da jin haushi kuma cikin yaren Turanci, dan ma Arif ya ji ba sai an fassara mishi ba, ya fara magana. "Ba zai yiwu Rimsha ta zauna cikin zaratan maza haka ba, ba zan yarda da hakan ba. Dan haka ta kwashe kayanta mu je na maida ta gidana na nan Kedi. Ban yarda ta zauna a nan ba, maza tashi ki kwaso kayanki mu tafi." Ya kai ƙarshen maganar tasa cikin izza da nuna isa akan ya isa da ita. Ita kuwa cikin zumuɗin ganin daddynta ya sa ta miƙe ta shige ciki don ta haɗo kayanta. Sai faɗa Daddy yake akan me Imran bai kai ta gidansu ba ko kuma gidan Abi da zai kawo ta nan cikin maza. Ga Arif ba shi da lafiya kuma ya san halin Turawan nan. Sare wasu ba su da hankali, idan sojojin nan nasu suka yi mata wani abun fa. Idan ba ku manta ba, Musharraf suna da kwanciya a ƙasa tsakanin sa da Lion na marinsa da Lion ya taɓa yi. Hakan ya sa Musharraf ɗin baya son Rimshan ta zauna a nan don sanin baƙin halin irin na Lion. Shi dai Arif sai ƙoƙarin dannan Daddy yake yi domin Lion na gidan. Shi kuma Lion idan yana waje ba wanda ya isa ya nuna yana da izza ko kuma ya nuna yana da iko da wani matuƙar yana wurin. Idan ka yi yin hakan, to fa ka shirya kukan da mutuwa tafi maka sauƙi. Kuma gashi a cikin gidan Lion ɗin Daddy ke nuna izza, yana magana son ransa har da nuna isa. Ai da wuya Daddy ya wanye lafiya da Lion. Ai kuwa Ramsha tana fito da trolley ta akan su tafi, Lion ya fito cikin ɗakin sa daidai lokacin kuma da Daddy ya miƙe akan su tafin. Tsare Musharraf ɗin da wa'annan idanun nasa rikitattu yayi, sannan gently ne cool voice ya fara magana.
Ke, wuce ki koma ciki, kai kuma wuce a mayar da kai inda ka fito. Magana kake akan tana zaune a cikin maza ko? To ka sani daga yau ta zama 'yar aiki na, even gyaran bedroom ɗina ita za ta yi. Abinci komai dare idan ban ci ba to ba za ta iya barci ba, dole sai ta kawo min. Kuma ta jira na ci sannan ta yi barci idan na bata izini. Kamar dai yadda ka ga bodyguard na gidan nan na yi, to haka za ta koma mana 'yar aiki. Turawa ba su da hankali kace ba? Zan gwada maka kuwa, za ka ga ƙarshen zama a cikin maza. Cikin sauri Arif ya ce, "No Lion, please ka ƙyale shi ya zauna to. Idan ya so sai su zauna da yarinyar tasa, you know fa ina ƙaunarsa." Wani kallo ya wurga wa Arif ɗin wanda ya sanya shi haɗiye maganar tasa ba tare da ya ƙarasa ba. Tsawa ya daka musu akan ya gama magana Musharraf ya wuce a mai da shi airport ya koma Washington. Daga yau ya mashi hannun riga da Rimsha tunda har da nuna masu izza a cikin gidansa. To ya raba su ya ga ƙarshen tsiya. Kuma dole ta zauna a cikin maza ta yi musu aiki domin ba shi kaɗai za ta yi wa aiki ba. Har da su Arif da su Mark. Sai ya ga ƙarshen rashin kunyar Musharraf. Zama cikin maza yanzu ta fara karo da su. Ƙaro wasu sojoji ma zai yi su ƙara yawa a gidan su kai su 12 ta yadda zai tabbata yes, a cikin zaratan mazan take zaune. Ita kaɗai mace baƙin ciki ya kashe Musharraf ɗin su gani. Bayan da Arif bai yi ƙoƙarin fahimtar da shi ba akan yayi haƙuri ya kiyaye Musharraf. Amma ina, baya magana biyu. Sai ma tsawa da ya ƙara ɗaga musu wadda ta sanya Rimsha kwasowa a guje tare da sakin trolley ɗinta ta runguma daddyn nata. Kuka kamar ranta zai fita, duk yadda take son zama kusa da Lion to bai kai rabin son kasancewa da iyayenta ba. Tana son kasancewa da daddynta da yanzu kewarsa ya yi mata katutu. Shi dai Arif ya ji daɗi da Lion ya ce Rimsha ta zama 'yar aikinsa daga yau, amma bai ji daɗin raba uba da 'ya da ya yi ba. Bai kyauta ba, suna tsaka da kewar juna na tsawon watanni. Yau da suka haɗu kuma ya zo ya raba su, abin ya ɓata a Arif rai. Shi kuma Imran cikin sanyin murya ya ce, "Saif, he's my uncle, please stop talking to him like that. For my sake." Ya yi magana tamkar zai yi kuka domin abin ya taɓa mishi zuciya. Ganin daddyn Rimsha yake kamar abbansa kuma ya ji zafin raba su da Lion ɗin ya yi shi da Rimsha. Shiru Lion ya yi har kamar ba zai sake magana ba. Sun kwashe tsawon good 5 minutes a tsaye a wajen. Sai kuka Rimsha take, shi kuma daddy yana kankame da ita a ƙirjinsa. Har sun fidda ran zai sake yin magana sai kuma suka ji voice ɗinsa can ƙasa ƙasa ya ce, "I don't care ko da babanka ne, not your uncle. I'm done here." Tashin hankali, zaro ido waje Imran yayi ya rasa bakin magana. Shi kanshi daddy raba jikinsa da tata yayi yana kallon fuskar ta. Ta ci kuka har ta gode wa Allah, duk idanunta sun kumbura. Har wani ja ƙasar idanuwan nata suka yi saboda kukan da ta sha. Shi kuma Lion juyawa ya koma ɗakinsa. Arif kuwa girgiza kai kawai yake domin dama ya san in dai Lion na waje ka gwada izza a wajen to ba makawa sai ya saka ka kuka. A tsarinsa koma a ina ka koma waye shine sarki. Ba isa a nuna isa a kusa da shi ba, Musharraf yayi kuskure. Mark kuwa cewa daddy yayi ya wuce su koma airport kada Lion ya sake fitowa. Jiya daddy yayi a yau ne yake da na sanin su Lion da yayi a rayuwarsa. Cikin ƙunar rai tare da raunin zuciya ya ce, "Imran, ga amanar Rimsha, sannan a yau saboda Rimsha zan gaya maka cewa ni ne Hussein. Na san ka san labarin ƙanin abban ka Hussein, to ni ne. Na gaya maka haka ne kuma domin ka kula da Rimsha, ƙanwarka ce. Kada ka bari komai ya same ta, sannan kuma kada ka gaya wa siya babba cewa Rimsha 'yata ce. Kada ma ka gaya musu ka gani, akwai dalilin yin hakan. Sai Allah ya kaddara saduwar mu ko idan kun zo inda nake zan gaya maka komai. Yanzu dai ga ta nan, ka kula min da ita." Ya ga ƙarshen magana tare da juya wajen Arif, shi ma ya bashi amanar Rimsha sannan ya wuce zuciyarsa cike da tunanin ya Rimsha za ta rayu a cikin shegun kafiran sojojin nan. Gashi Lion ya ce za a ƙaro wasu sojojin. Ya sa halin su ba su da imani, da tsawa kawai za su sanya Rimsha mutuwa ba tare da ta shirya ba. Gashi ba su ɗauki zina kamar wata laifi ba. Amma kuma kasancewar tana hannun Arif da Imran ya sa ya ɗan samu kwanciyar hankali tare da ƙwarin gwiwa akan izinin Allah babu abin da zai same ta. Sai dai kuma yana jin bugun zuciya idan ya tuna cewa 'yar aiki Rimsha za ta zama. Ya san babu wanda ya isa ya canza ta a wannan 'yar aikin da Lion ya kira ta da shi, sai shi Lion ɗin da kansa, kuma ya san aiki a ƙarƙashin wa'annan masu taurin zuciya ba ƙaramin abu ba ne. Allah ne ma kaɗai ya san irin aikin da za ta yi wa su Mark kuma. Allah ne ya sa ba barinta da wankin kayan aikin su masu hangen bala'in tauri da takalman su za ta yi ba. Sai tunani kala-kala Musharraf yake har suka fita. Ita ma Rimsha kuka take kamar ranta zai fita. Rungume ta Arif yana rarrashin ta. Tana ji tana gani daddy ya wuce ya fita. Da sauri Imran ya bi bayan sa dan ya raka shi waje. Sai dai duk jikin Imran ya mutu jin cewa daddyn Rimsha shine Hussein, kanin mahaifinsu. Lokaci guda Imran ya ji cewa lallai yana son sanin ainihin tarihin abin da ya raba kan wannan family har haka. Me ya raba su kenan? Wannan gaba gaba na tun ba a san za su zo duniya ba. Sun rarrabu kashi-kashi ta yadda yanzu 'ya'yansu sun taso amma ba su san cewa iyayensu ba ne. Kenan bayan daddy ma akwai wani ne ko kuma yaya? Shin sunan ne ma a wajen iyayen nasu? Ina Hassan ɗin Hussein ɗin yake? Wannan shine tambayoyi da Imran yake yi wa kansa da kansa, wanda kuma ba wanda zai iya bashi wannan amsa sai abbansa, domin shine yaya babba a cikin su a bi gaba ɗaya. Ya san komai kenan. Allah sarki Arif, sai fama da rarrashin ta yake. Yau Rimsha ta ci kuka kamar ba za ta rayu ba, har wani sarƙewa numfashin ta yake. Ga ta ga daddynta amma an sake raba su. Ita ba 'yar aikin Lion ba za ta zama ba ne ya dame ta. Duk da ta san cewa Yi wa Lion aiki babbar bala'i ce, domin sai mai dakiyar zuciya irin sojojin nasu za su iya. Amma dai duk da haka abin bai taɓa ta sosai kamar yadda raba ta da daddynta ya taɓa ta ba. Daga ƙarshe ma zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ta kwance a jikin Arif. Kafin Imran ya dawo jikinta ya yi zafi rau kamar wuta. Da yake tana kwance a jikin Arif ɗin, sai bai ji zafin da jikin nata yayi ba, har sai da Imran ya dawo yana ƙoƙarin ɗaga ta daga jikin Arif ɗin dan ciwon da ke jikinsa kada ta fama mishi. A nan ne ya ji jikin nata yayi zafi kamar wuta. "Subhanallahi, Ramsha, lafiya? Zazzaɓi ne fa a jikinki." Shine abin da Imran ya faɗa bayan ya ɗago ta. Yungura Arif yayi, wadda gaba ɗaya jikinsa ta yi la'asar saboda raba uba da ya da aka yi. Tsawon watanni ba su tare, wannan wace iriyar bakar zuciya ce a ƙirjin Lion? Shine tambayar da Arif ya yi wa kansa. Mutum yana ji yana gani ya raba uba da ya suna kuka dukansu, amma ko kaɗan Lion bai ji wani alamar tausayi ba bare ya tausaya musu. Dagowa Arif ya kalli Imran ɗin kafin ya ce, "Take her to hospital. Ni ba zan iya duba ta yanzu ba because gaba ɗaya I'm very weak." Jinjina mishi kai Imran ya sani ya saba ta a kafaɗarsa ya nufi waje da ita. Shi kuma Arif ya koma ya zauna a saman sofa yana sauke numfashi. Abin mamaki kuma abin al'ajabi shine da Imran ya zo fita gidan, gateman ya hana shi fita. Mamaki ne sosai ya kama shi tare da tambayar gateman ɗin akan me zai hana shi fita. Cikin girmamawa ya ce, "I'm sorry sir, oga ya ce kada na ƙara barin wani ya shiga ko kuma ya fita gidan nan ba tare da izininsa ba, ko da kuwa ku ne." Imran ya gane matsalar, wato yau ran Lion ya ɓaci. Ba rashin lafiya ba, ko mutuwa Ramsha za ta yi sai dai ta mutu. Dan mugunta da gangan ma ya hana a fita da ita saboda yau babanta ya yi masa isa da kuma izza yana wajen. Shine zai sauke akan yarsa kenan. Shiru Imran ya ɗanyi kafin ya juya kan motar ya dawo cikin gida. Haka ya sake ɗaukar ta suka koma ciki, domin ya san tunda Lion ya ce haka, to fa ko Arif a wannan karan sai dai ya ce da Ramsha ta yi haƙuri. Amma babu wanda ya isa ya canza wannan magana daga ba za su fita ba
gidan. Lallai Lion ya shirya mugunta. A falon sama ya isko Arif, a nan kuma ya gaya mishi abin da Lion ya ce. Arif bai yi mamaki ba, domin kuwa ya san tunda suka yi haka da Musharraf to ba sai dai addu'a. Dan tabbas Musharraf ya dan bata mishi rai gaskiya. Ita kuma Ramsha sai dai su ce Allah ya ƙwace ta daga hannunsa kawai. Haka Arif ya daure ya ce da Imran ya ɗauko mishi airbox a ɗaki, bari ya duba ta. Dama kusan jami'ai irin haka ba su rasa iya wani sashe na aiki a ɓangaren lafiya. Ɗakin Ramsha suka wuce, a nan Arif ya duba ta tare da yi mata allurar zazzaɓi, amma fa sun sha drama kafin a yi wannan allurar. Sai da Imran ya sa ƙarfi ya danne ta kafin nan Arif ya samu dama ya danna allurar ya yi mata. A haka suka baro ta cikin ɗakin tana barci suka koma suka zauna sosai suka nutsa a duniyar hira a tsakaninsu. Ina abin da suke Lion yana jin saboda a falon sama suke. A ɓangaren gidan Abi kuwa, bayan sun koma gida da suka yi sallar magariba suka ci abinci ne suka wuce ɗakin su. Wale ita kuma Akila ya zo ya ɗauke ta ya maida ta gida. Yanzu ya rage daga Jeli sai Hanan, su biyu ne kawai a cikin ɗakin. Yau wani irin wanka na musamman anti ta ci, sai ta riyo kalaman Akila a cikin kwakwalwarta take yi. Wata magana da Akila ta sake gaya wa Jeli safiyar yau ne ya tsaya mata a ranta. Maganar kuma ba wata bace face cewa da ta yi, ba sai kin tambayi mijinki wani irin dressing yake so ki riƙa masa ba. A cikin kayan da yake saya miki a nan zaki gane. Idan ke amarya ce, ki duba cikin kayan lefen ki gani abin da yafi so shi zaki sanya mishi. Idan kuma kun jima da shi, to zaki ga idan kun je sayan kaya zai ta cewa ki ɗauki kaza, ki ɗauki kaza. To wani abin da ba sai kin tambaye shi ba, da kansa zaki ga yafi damuwa da saya miki irin shi dan yana so. Wannan magana ta tsaya anta a domin ko Abi ya zuba mata riga da wando masu shegen kyau sosai a cikin lefenta. A ciki ma ta ɗauki ɗaya daren jiya ta bawa Jeri. Kenan Abi yana sa a rinka yi mishi dressing na riga da wando. Sannan ga uban wasu shegun kayan barci da ya zuba mata wadda akalla za su iya kai kala 20 saboda yawa. Kenan shi ma Abi yana so a rinka sanya mishi. Wasu shegun kayan barci anti ta ɗauko wadda kusan da su da babu duk ɗaya, haka ta sanya a cikin jikinta ta bi shawarar Akila. Bakinta ɗauke da salama ta shiga cikin ɗakin Abin. Baya ɗakin, yana toilet yana wanka. Cire hijabin jikinta ta yi ta ajiye ta da nufar gaban mirror tana ƙara feshe jikinta da wasu kalar perfumes ɗin nasa. A ɓangaren Akila kuwa, yau ma dai masoyin ɓoye ya hana ta yin waya da Irfan. Idan Irfan ya kira sai ya ji wayar a kashe, yayin da shi kuma masoyin ɓoyen sai misalin ƙarfe 10 ya kira ta. Gaba ɗaya ta mance da abin da ya faru jiya a gidan Abi. Ta mance ya ce mata shi ba mutum ba ne. Hakan ya sa ta ɗauki kiran nasa cikin zumuɗi. Sallama ta yi mishi kamar ko da yaushe, cikin fara'a ya amsa mata sallama tata tare da yi mata barka da dare. Bakinta ya ƙi rufuwa saboda murmushi, ta amsa mishi da lafiya lau. Ya ɗan yi shiru kafin ya amsa mata da lafiya lau, alhamdulillah. Ina su Akil da kuma ango Imran? Ta sha mamakin jin wannan tambayar, amma sai bata yi gigin tambayar sa ina ya san cewa Imran yayi aure ba. Kawai sai ta ce mishi suna lafiya. Heartbeat ɗin heartbeat ɗinta, me ya same ki? Yau na ji gaba ɗaya kin sauya. Cikin shagwaɓa ta ce, kai ne mana. Da sauri ya ce, subhanallah, ni kuma ma heartbeat? Yana mishi kai ta yi alamar eh, shi ɗin dai. Heartbeat, me na yi miki kuma? Nisa ta kafin ta ce, me yasa kake ka bayyana min kanka? Me yasa kake ba zuciyar ta wahala? Haba mana mugun zuciyata, wallahi kana azabtar da ni.
Kuma kake ikirarin so na kake yi? Dan dafa kansa yana faɗin, "Na yi kuskure matata, amma ki min afuwa, kin ji ko? Ba zan sake ba, kuma zan tura miki hoto na yanzu. Amma me yasa kike da tsoro haka ne? Ni mutum ne ba aljani ba. Kawai jiya na yi miki zolaya ne na tsakanin masoya, amma tuba nake, gimbiyata." Wani irin tsadaddar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "To shikenan heartbeat ina, komai ya wuce, amma dai ina matuƙar son na ganka, ka turo min hoton naka." "Zan turo miki, amma ki min murmushi tukunnan ko, my pleasure." Wani ƙayataccen murmushi ne ya subuce mata tare da sanya hannunta ta rufe fuskanta. Yanzu dai sai da ka saka ni yin murmushi ko?" Wani irin shagwaɓa murya ya cikin salo mai jan hankali tare da ƙwarewa iya shagwaɓa ya ce, "Ba dole na sanya bugun zuciyata murmushi ba, kin san yadda nake ji a cikin zuciyata idan kika yi murmushi kuwa?" Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. "My husband, idan kika yi murmushi ji nake duniya ta tsaya min cak, ji nake tamkar bana duniyar. Wani irin baƙon yanayi ke ratsa zuciyata har zuwa gaba ɗaya jikina. Ina tsintar kaina a cikin wani irin farin ciki wanda ba zai misaltu a gare ni ba. Ina ji na kamar an yi min albishir ne da gidan aljanna. Please my bugun zuciya, keep smiling. Kin ji ko, matar heartbeat?" Wani irin daɗi ta ji a cikin zuciyarta, har wani irin sanyi kamar an zuba mata kankara take ji. Jinta take a sabuwar duniya, ƙara nake mishi ta yi suka ci gaba da zuba juna kalaman ƙauna. Gaba ɗaya ya sanya ta ta mance da zancen hoto, dama kuma da gangan yayi hakan domin baya son tura mata hoton nasa a yanzu. Yana tura mata za ta gane shi, shi kuma ba haka yake so ba. Yana so ne sai ta kamu da son shi wadda ba za ta iya rabuwa da shi ba. Sannan sai ya kawo mata kanshi har gida su ga juna. Kuma yana so ne ta so shi tsakani da Allah ba tare da ta san waye ba. Ya ƙware wajen iya shagwaɓa da soyayya, hakan yasa yau har kukan daɗi Akila ta yi mishi domin ya fi ta iya soyayya da komai nesa da ba kusa ba. Hawaye bibi yau ta yi mishi kuka cikin sigar rarrashi kuma ya rarrashi kayarsa. Yana bala'in ƙaunar ta fiye da tunanin mai tunani, sai dai kuma akwai shi da zuciya da kishi tare da neman magana. Da gangan wani lokaci yake tsorata ta domin yana jin daɗin yin hakan. Sai misalin ƙarfe 1 na dare sannan ya ce ta kwanta shiru kada ta yi magana. Duk abin da zai faɗa bai ce ta bashi amsa ba. Ta dai shiru har bacci ya ɗauke ta, amma ta bar mishi wayarta a kunnenta yana maƙale domin ta saurari abin da zai na gaya mata ɗin har ta yi bacci. Yauke da amsa mishi da shi sannan ta yi abin da ya faɗa ɗin duka tare da ƙara jawo bargo ta shige. Wasu shegun zafafan kalamai ya fara faɗa mata a kunnenta, yana yi yana haɗa mata da shagwaɓa. Sai murmushi take har bacci ya ɗauke ta fuska ɗauke da murmushi. Shiru yayi yana sauraron yadda numfashinta ke sauka a hankali har ƙarfe 2 na dare. Sannan ne ya katse kiran cike da begenta, bai gaji da jin muryarta ba, haka zalika wannan shagwaɓar ta baya isar sa. Cire kewarta shi ma ya kwanta tare da jalin lausan bargo ya shige ciki, ya rufe har kansa. A ɓangaren su Jedi da ya Imran ma dai an sha waya har ƙarfe 1 sannan shi ma ya ce ta kwanta ta yi barci don saboda tashin asuba. Ya sa halinta sare ba ta tashin asuba ta daɗi idan ana tashin ta. A ɓangaren Rimsha kuwa ba ita ta farka ba sai ƙarfe 8 na dare. Baiwar Allah ta tashi lafiya lau, sai dai ciwo da jikinta yake ɗan yi mata. A hankali ta sako ƙasa ta nufi toilet, wanka ta yi kafin ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallar magariba da kuma isha. Sannan ta shirya cikin wando da kuma riga kamar yadda ta saba. Yau garin akwai iska da hadari, da alama ruwan sama za a yi. Hakan yasa ta ɗauki jaket da ta ɗauko a cikin ɗakin Imran ta sanya a jikinta ta fito falo. Dan tana son ta yi magana da ya Imran. Da sallama a bakin ta shiga ɗakinsa, baya na, hakan yasa ta wuce dan ta san yana nan tare da Arif a ɗakinsa kenan. Sallama ta yi musu a bakin ƙofar, har suna haɗa baki wajen amsa mata sallamar ta tare da bata izinin shigowa. Arif na zaune saman gado da gaba ɗaya jikinsa, shi kuma Imran yana zaune ne a bakin gadon. Arif ya jingina kansa da jikin headboard na gadon yana fuskantar Imran. Shigowar ta yasa gaba ɗaya suka zuba mata idanu. Gaishe su ta zo ta yi kafin Arif ya yi mata alama akan ta zo kusa da shi ta zauna. Shi ma dai Arif kallon yar bebi yake yi wa Rimsha kamar Imran ɗin. Ba musu ta koma gefen su ta zauna domin tunda ta ga daɗin ta ya yarda da su sai ita ma ta ƙara yarda da su. Dama can already ta yarda da su. Dan kwantar mata da kanta yayi a jikinsa, Imran yana hana shi kada ya fama ciwon sa, amma ina bai damu ba. Shi dai burinsa kada ta shiga damuwa, tunda Imran din ya gaya mishi halin da take ciki na rashin lafiya na abin da dokta ya ce. Shi yasa shi ma baya son barin ta ta shiga damuwa. Wayarsa ya ɗauko ya fara kiran layin da Asif ya saiwa Musharraf jiya kafin ya baro USA. Bugu ɗaya daɗin ya ɗauka domin shi ma ya ƙagu ya yi magana da Rimshan, kuma ya yi kira layin Arif ɗin bata shiga ba. Juya kiran Arif ya yi ta koma video call. Bawan Allah yana cikin jirgi ba su sauka ba. Murmushi Arif ya sakar mishi kafin ya ce, "Uncle, please promise me akan ba za ka shiga damuwa ba. Na maka alƙawari sai inda ƙarfina ya ƙare, amma tabbas zan ba wa sister kulawa sosai." Jinjina kai daɗi yayi yana faɗin, "James, in dai Rimsha a hannunku take kai da Imran, to ba zan taɓa shiga damuwa ba." Ajiyar zuciya sauke kafin ya ce, "Uncle, just call me Arif, not James. Ni musulmi ne, amma kada ka bari kowa ya sani a gida. A baya ma abin da ya sa ban gaya maka ba, ina tunanin zaka iya gaya wa wani ne, ciki kuma har da Asif a lokacin. Zan gaya maka dalilin da yasa bana so a sani ni musulmi ne, amma ba yanzu ba. Yanzu ka yi magana da Gimbiyar Triplet tukunna." Dadi bai kawo komai a ransa na sunan da Arif ya kira Rimsha da shi ba na Gimbiyar Triplet. Ya daga kawai don hankalinsa ya kwanta ne ya kira ta da hakan. Sai bai damu ba. Shi kuma Arif ya juya wayar zuwa kan fuskar Rimsha da ta kwantar da kanta a saman kafaɗarsa.
Ganin daɗin ta yasa ta miƙe cikin sauri tana faɗin, "Daddy, Daddy, please ka dawo ka ji. Daddy, idan baka dawo ba zan iya mutuwa. Babu Jihan, babu Mommy, babu Gogo. Ni kaɗai ne saura. Daddy, dan Allah ka dawo mu nemo ina suke." Tana magana tana hawaye. Katse kiran Arif ba tare da ya bar Daddy yayi magana ba. Rai a ɗan ɓace ya fara magana. "Rinsha, me yake damun ki ne? Me yasa kike son tayarwa da uncle hankali ne? Ki sani uncle yana buƙatar kwanciyar hankali fiye da kowa. Ko so kike ki saka mana shi a cikin damuwa ne? Ki ja wani ciwon ya kama mana shi. To za mu ɓata da ke wallahi." To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.